Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Ƙoshin wahala kashi na 37. Amma ta ce, Allah Ubangiji ya raya mana ita, amma ni dai zuciyata ba ta yi mini daɗi wallahi. Shahid, ba kai kaɗai kai rashin Kairat ba, har da ni. Ni kaɗai na san irin kyautatawar da take yi mini. Allah ya tashi kafaɗar baban yaran nan. Dukkansu suka amsa da amin. Hajiya Kaka ta ce, Kairat, don Allah ki fita a ɗakin nan. Ina ce ke ce kika tayar masa da ciwon nasa ko? Tsabar rashin tausayi da kuma imani. Haka kika rufe idonki kika ce kin tsane shi, amma shine yanzu zaki wani dawo nan? Maza ki tashi ki fita can, ba ma neman ki. Sosai ta fashe da kuka har da majina. Ta ce, haƙiƙa Hajiya Kaka, ban yi wa kaina adalci ba, na cuci kaina da na nuna wa Yaya Bilal na tsane shi har haka. Ko da me ya yi mini bai cancanci in yi masa haka ba. Don Allah ina neman yafiyarku. Ku yafe min. Ta faɗa hakan tana kuka sosai. Likita yana shigowa ya bada umarnin kowa ya fita, zai duba Bilal. Haka aka yi kuwa, kowa ya fita sai ita kaɗai. Har Hajiya Kaka ta fita, sai kuma ta dawo ta ce, to ke uwar 'yar marasa jin magana, komawa kika yi kika zauna kamar mijinki? Jin Hajiya Kaka ta faɗi hakan, tuni ta tashi gabanta yana faɗuwa, tunowa ta yi da cewa Shahid ne mijinta, don ta san duk wannan abin da take yi ya san komai. Ta tashi ta fita tana kallon Bilal. Tana fitowa ta fara bin bango, tana tafiya tana cije leɓe. Duk jikinta ya yi mugun yin tsami ga haihuwar da ta yi wacce ta bata wahala sosai. Da sauri Shahid ya taso ganin irin tana shirin faɗuwa. Ko mai ya tuna sai ya yi sauri ya yi baya, zuciyarsa sam babu daɗi ko kaɗan. Abin da ya ƙara bata mamaki bai wuce da duk sanda Shahid ya kalle ta sai ta ga yana hawaye. Abin fa ya taru ya yi mata yawa, ta rasa inda za ta saka kanta ta ji daɗi. Ga shi kowa na gidansu bai sakar mata fuska. Tuni ita ma ta fara wani irin ciwon kai mai zafi. Sai Little Kairat ta fashe da kuka. Ta fara shiga wani hali don ko wajen shayarwa an tauye ta sosai. Da yake babanta na da kuɗi, tuni ya samo mata ingantacciyar madara wacce ake bata tana sha ta yi mulmul abinta gwanin sha'awa. An sallame ta yanzu, amma abin mamaki Shahid gidansu ya kai ta, sai duk kanta ya ɗaure. Mutumin da yake cewa matuƙar ta sauka lafiya babu inda zai je yana kusa da ita, kullum yana zuwa yana ganin ta, kuma ko da yaushe da mahaifiyarsa suke zuwa. Sosai suka kawo kayan barka na gani na faɗa, tare da turo kuɗi mai yawan gaske wai a siya wa yarinya komai. Haƙiƙa babansu ya turo wa kuɗin, don haka aka siya komai yadda ya kamata. Har yanzu bai faɗa wa Kairat cewa ya sake ta ba, ya bari ta yi tsarki tukunna. Bai fasa kiranta a waya ba, kullum zai kira sau uku har sau huɗu ya tambayi lafiyarta. Ta rasa gane kan Shahid, don haka ta saka a zuciyarta in dai ya zo za ta tambaye shi don ta ci ba'asin abin da yake faruwa. Bayan kwana 40, yau ne take cika kwana 40 cas da haihuwa. Yanzu dai jiki ya yi sauƙi don tana samun kulawa daga wajen mahaifiyarta, kuma yanzu 'yan gidansu sun rage haɗe mata fuska har da Hajiya Kaka ma. Kullum da kanta take yi mata girki mai rai da lafiya ta kawo mata don tausayawa sosai da halin rashin lafiya da ta shiga. Yaya Bilal dai shi ma yanzu ya samu sauƙi da taimakon Allah da taimakon Shahid, don da kansa ya dinga treatment ɗinsa, jikinsa ya yi sauƙi sosai. Sai dai fa Yaya Bilal ɗin da ta sani a da can baya, to yanzu ba shi ba ne. Don ko da suka je duba shi ko kallon ta bai yi ba, balantana ta saka rai ko zai kalle ta.
Abin ya dame ta sosai da sosai. Har gida Shahid ya zo ya samu iyayenta su duka ya faɗa musu abin da ya yi. Sosai suka yi mamakin abin da ya faru. Shahid ya ƙara da faɗin, ku yi haƙuri, na san za ku ji zafi na sosai, amma akwai hikima a cikin abin da na yi. Ban saki Kairat don ba na son ta ko ƙaunar ta ba, a'a, sai don tsantsar ƙaunar da nake yi mata ita ce ta kawo hakan. Na san Bilal yana ƙaunar Kairat fiye da yadda nake yi. A kan Kairat Bilal ya shiga wannan yanayin da yake ciki, to ni ba zan zama sanadin rabuwarsu ta har abada ba. Ga ɗanta nan Irfan, yanzu ko zuwa wajenta baya yi akan mahaifinsa. To, yaya kuke ganin idan wannan yaron ya taso da wannan abun a ransa? Don haka ni na haƙura na bar wa Bilal Kairat. Ya faɗi hakan yana kuka sosai. Sosai iyayena suka fuskanci Shahid, sai dai duk da haka ba su ji daɗin sakin da ya yi ba, don shi aure sunna ne kuma ba a wasa da shi. Amma sai suka yi masa fatan alkhairi da samun mata ta gari. Babban kamfani Shahid ya buɗe mini wanda Amma ta zo har gida ta shaida mini. Na yi murna sosai don gaskiya babu ƙarya na tara abubuwa sosai a gidan Shahid. Gwalagwalai duk ina da su. Ga filaye na masu yawa don mama ba ta ci mini kuɗi ko kaɗan. Babana take yi wa magana a siya min gida ko fili. Da daddare Shahid ya zo, na fito sanye da hijabi na har ƙasa don har na yi shirin bacci ya zo. Little Kairat tana kafaɗata cikin abin ɗaukar yara mai matuƙar kyau. Ita ma na saka mata ɗan kayan baccinta na jarirai. Sosai ta yi kyau, da yake yarinyar kana ganinta ba sai an gaya maka ba, ka san tsatson Larabawa ce. Ga gashi wanda ya rufe mata goshinta kwance luf-luf, sai ta zama kamar half case don ta yo wani abun irin nawa. Misali, kumatuna wanda kullum yake a lotse, musamman ma idan na yi dariya, ga shape ɗin fuska duk nawa ne ta ɗauko. A hankali ya miƙa hannu ya ɗauki ‘yarsa yana yi mata wasa, ya manna mata kiss a goshinta. Ya ci gaba da yi mata wasa sannan ya juyo ya kalle ni gabansa na faɗuwa ya ce, Kairat, ina mai baki haƙuri a bisa abin da zan faɗa miki. Ki yafe mini, amma ko da baki so ya zama dole in faɗa miki. Kairat, na sake ki saki ɗaya. Da wata irin razana nake kallon sa. Na ji zuciyata nan da nan tana neman fitowa. Cikin kuka na ce, yanzu ni ka saka? A kan me? Me kuma na yi maka? Wani abun ne ya faru? Ba abin da kika yi mini Kairat, amma ki sani ƙaunarki ce ta janyo mini hakan. Don haka ki yi haƙuri ki karɓi wannan ƙaddarar. Dama Allah ya riga da ya tsara hakan, kuma ba mu da yadda za mu yi, sai dai mu taya junanmu da addu'ar samun abokan rayuwa na gari. Duk yadda ya yi wa su baba na bayani haka ya mini. Ranar na yi kuka sosai. Mama ta dinga rarrashi na don ita tuni ta san da maganar, dama shiru kawai ta yi mini. Yau ne Yaya Bilal zai dawo daga ƙasar Germany. Na yi tsaye a kicin ina tunanin abin da zan dafa masa. Tuno da ko kallon ƙurata ma baya yi, ya sa duk jikina ya yi sanyi sosai. Na dawo falo, na samu waje na zauna, na yi tagumi. Nadiya ta zo ta rungume ni ta baya ta ce, sai amaryar Yaya Bilal, yau kuma tunanin me kike yi? Bayan yau dai alƙawari ya cika an mayar da aurenku. Da sauri na tashi ina girgiza kai, tunanin hakan kamar ba zai yiwu ba. Nadiya ta sanya dariya sannan ta ce, kada ki yi mamaki Kairat, yau Abba ya ɗaura mana aure ni da ke, ke da Yaya Bilal ni kuma da Yaya Abbas. Abbas ɗan gidan Baba Hamza ne, shi ne babba, dama kuma bai yi aure ba. Matuƙin jirgin sama ne. Sosai na yi murnar haɗin auren Nadiya da Yaya Abbas, don shi ma ba shi da matsalar komai sai matsalar mahaifiyarsa. Ita ce ba ta barin surukanta su zauna lafiya, don ma Hajiya Kaka na taka mata birki. A yadda aka saka tarewar sai nan da wata 3 ma masu zuwa don Little Kairat ta ƙara ƙwari. Babanta yana bugo waya kullum ya ji muryar 'yarsa, don yanzu suna ƙasar England shi da amminsa. Yana aiko kuɗi duk wata masu mugun yawa.
Wai a kula masa da 'yarsa. Har ɓangaren su Yaya Bilal na je. Umma, wato Hajiya Ruƙayya, tana zaune a falo. Iman da Irfan na dafe kan cinyarta suna ba ta labari. Iman na ganina ta taso da gudu ta rungume ni. Amma Irfan ya juya ƙeyarsa baya. Ƙarshe ma ya tashi ya nufi ɓangaren mahaifinsa. Sosai abin da ya mini ya tsaya mini a rai. Yaron nan yana bani mamaki sosai. Tabbas a yau ba sai gobe ba. Zan dawo da komai sabo. Zan gyara rayuwar ɗana da kuma ta mahaifinsu. Ya zama lallai in yi wannan aikin. Gaisuwa ta mutunci muka yi da Umma ta ce, "Yauwa, gwara da kika shigo, dama fita zan yi. Gashi kuma Nusaiba tana school. Kin san yau ta fara shiga lecture. Dan Allah ba zan rufe ko'ina ba. Idan babu damuwa ki ɗan zauna, yanzu zan dawo." A dawo lafiya na yi mata, na rako ta ta fito, sannan na yi sashen Yaya Bilal. Ina shiga na same shi da yaransa suna ta wasa suna 'yan guje-guje. Na koma gefe ina kallon su cikin sha'awa. Ina ma a ce tare da ni ake yin wasan a cikin iyalina. Yana juyowa ya kalle ni ya watsar. Abun ya mini ciwo sosai, amma sai na daure na ƙarasa inda suke, na riƙo hannunsa ta baya. Da sauri ya juyo ya kalle ni, fuskarsa ta haɗe sosai, alamar ƙiris yake jira. Da sauri na tsugunna gwiwoyina bisa ƙasa na sunkuyar da kai. Ya Bilal, na kawo kaina gare ka. Duk hukuncin da ka ga na cancanci ka yi mini, na yarda da shi. Ba zan ga laifinka ba, don na cancanci fiye da hakan. Na faɗi hakan ina zubar da hawaye. Kada samun farin cikin rayuwa har yanzu. A hankali ya ɗago ni. A hankali ya ɗago ni, shi ma idanuwansa sun yi jazir. Na kalle shi ne ma yadda na ga ya rame sai ya bani tausayi. Hannunsa na ji kan fuskata yana goge mana hawaye ya ce, "Kairat, daina bani haƙuri. Ni ya kamata in baki ke fa tunda ni ne na yi laifi." Sai kawai ya tsuguna a gabana ya ce, "Kairat, ki yafe mini don Allah duk wani laifin da na yi miki, wanda na sani da wanda ban sani ba." Da sauri na tsuguna ni ma ina hawaye, na riƙe hannunsa cikin nawa, hannunsa mai taushi da laushi, na ce, "Abban Haidar, ba ka yi mini komai ba, ni ce ya kamata in nemi yafiyarka." Murmushi ya yi rungume da ji wani mugun daɗi jina a jikin uban 'ya'yana. Irfan ya zo da sauri ya ce, "Daddy, ka daina rungume ta, ba ta son ka fa." Da sauri Bilal ya janyo shi jikinsa sannan ya ce, "Irfan, mamin kana so na sosai kuma tana son ka sosai." Da sauri ya ce, "Daddy, yanzu ta daina zagin mu kuma tana son ka?" Da sauri uban ya ce, "Ƙwarai kuwa, yanzu duk tana son mu. Dama can tana son ku, kawai dai koya mini darasi ta yi." Irfan ya rungume ni sannan ya ce, "I love you, my mommy." Da sauri ni ma na rungume shi na ce, "I love you too, my son." Na haɗa 'ya'ya dukansu na rungume. Da sauri Bilal ya ce, "A'a, ina Little Kairat ne?" Murmushi na yi sannan na ce, "A'a, ai ka san tana wajen mutuniyar Hajiya Kaka." Ranar da daddare har shopping muka je cikin so da kulawa da juna. Bayan watanni 3 sosai nake shan gyara yadda ya kamata. Little Kairat na da wata 10 har ta fara tafiya, ta yi kyanta sosai. Ga ta 'yar lukuta, ga tsayi don ta yi tsayin mahaifinta. A wannan karon ma Ahmad, Commissioner of Police, bai yi sa'a ba, don tuni Yaya Aliyu ya shaida masa an mayar da aurenmu da Yaya Bilal. Ya kuma faɗa masa maƙasudin sakina da mijina ya yi saboda tausayin Yaya Bilal da ya ji don kada ya rasa rayuwarsa. Yaya Bilal ya danƙara wani gida mai kyau da tsari, part uku ne a gidan, har da part ɗin yaransa, ɗaya kuma ni da shi, ɗaya kuma na baƙi. Sosai sosai aka kashe kuɗi wajen yin kayan ɗaki, don Yaya Bilal da kansa ya mana komai, hatta kayan kicin duk shi ya yi. Ya gyara sashin yaransa ya yi mugun kyau da tsari. Da yamma aka rako ni tariya, kusan 'yan gidanmu duk sun zo, aka dinga yi mana fatan alkhairi. Hajiya Kaka ta rungume ni tana cewa, "Allah sarki Kairat, insha Allahu za ku zauna zama na har abada, babu wani tsautsayi da zai gifta muku insha Allah." Ni ma a hankali na buɗe bakina na ce, "Haka kaka, babu abin da zai raba ni da Yaya Bilal sai mutuwa, mutuwar ma da tana ɗaukar mutum biyu da sai na ce ta ɗauke mu a tare." Nan aka tuntsire da dariya gwanin sha'awa.
Rashida ma sai dariya take, ita ma yanzu tana ɗauke da cikinta wata 5, yanzu kuma shekarar ta 6 da aure, sai yanzu Allah ya kawo. Maryam kuwa har mun saka mata suna uwar haihuwa, don yanzu ma tana nan da cikinta har wata 7, tana 40 ta samu wani. Dare ya yi sosai, ni kaɗai da yarana. Na shiga wanka na fito, na ji suna "Oyoyo Daddy", ita kuma Little Kairat ta yi bacci, dama ita da wuri take bacci. Allah Allah nake in ga Yaya Bilal yau, tun safe ban gan shi ba. Ta baya na ji shigowar shi, don haka ta baya ya shigo, don haka ban ji shigowarsa ba, sai kawai na ji ya rungume ni, ya yi sama da ni, ya ajiye ni a kan gado, ya koma falo ya kunna musu katun, ya kukkulle ko'ina na gidan, sai masu gadi sojoji har guda 5, sannan ya dawo. Fuskata da tafukan hannuwana, kunya duk ta kama ni, daga ni sai tawul. Murmushi ya yi ya faɗa ban ɗaki, sannan ya fito yana goge kwantaccen gashinsa wanda ya ƙara kyau da santsi. Ya saka jallabiyarsa, sannan ya kalle ni ya ce, "Mamin mu, taso mu yi sallah mu gode wa Allah." Murmushi kawai na yi, don haka yake kira na, wato mamin mu, yanda yarana suke cewa. Cikin jin kunyarsa na tashi, nan na shiga banɗaki na saka rigar bacci mai kyau sosai, ruwan pink wacce ta amshi fatata, don a yanzu za ma a iya kira na da fara saboda yadda fatarta ta ƙara samun ci gaba, yadda take shan gyara sosai. Bayan mun idar da sallah muka yi addu'o'i muka shafa, ya ɗauko fresh milk da wata banƙararriyar kaza wacce girmanta ma kaɗai da maiƙonta zai sa ka ci sosai. Na ci na sha madarar ita ma, shi ma ya sha. Dama yanzu na yaye Little, don da kanta ta yaye kanta, sabawar da aka yi mata da madara, kuma yanzu kununta take sha mai matuƙar ƙara wa yaro lafiya. Baki ɗaya ya ɗauke ni yana yawo da ni kamar wata 'yar bebi. A ranar fa an yi kwanan farin ciki da ƙaunar juna tsakanin Kairat da Yaya Bilal ɗinta. Bayan wasu watanni, a yanzu Yaya Bilal ya yi nasarar kama Alhaji Damas biyo bayan tonuwar asirinsa na ayyukan da yake yi. Sannan su kansu manyan ƙasa sun yi amanna da hakan, don su ma abin ya shafi yaransu. Don Alhaji Damas ya ɓata musu yara da ba su hodar Iblis, ƙarshe har ta yi sanadiyyar kashe ɗan gidan wani babban kwamishina. Ai kuwa ana kai shi kotu aka yanke masa zaman gidan yari na har abada, sai dai ya mutu a can biyo bayan laifukan da ya yi wanda ba zai yiwu a fito da shi ba. Har yaransa duk an kama su, har da waɗanda aka kama su sun kashe wannan babban ɗan siyasa, kuma shi Damas ɗin ne ya aika su. Ai kuwa ganin hakan duk yawancin 'yan siyasa suka saka hannu akan kama Damas ɗin saboda ɗauki ɗaiɗai da ya fara yi musu. Ɗan Damas kuwa tuni aka harbe shi a karon battar da su Bilal suka kai gidan Damas ɗin, sai dai mu ce Allah ya ji ƙanshi duk wanda ya mutu, sai dai mu ce Allah ya ji ƙan duk wanda ya mutu. Iyayen ji masu sauraro, nan za mu dakata. Sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Kada dai a gajiya da ba mu ƙwarin gwiwa ta hanyar yi mana subscribe, like da kuma sharing. Mun gode, ma'assalam.